Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa wannan bidiyo. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda kuka sani. A bidiyon mu zan nuna ma yadda za ka yi aiki a cikin Uwork har ka samu kuɗi. Daman a bidiyon mu na baya mun yi yadda ake buɗe Uwork, to insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi aiki kuma ka samu kuɗi ta wannan hanyar Uwork. Amma ina ƙara roƙon alfarma ga wadda dai yanzu ne zuwansa channel ɗin nan, ina roƙon da ya danna mun ƙararrawar sanarwa, danna mun subscribe, saboda in ya danna ƙararrawar sanarwa kowane lokaci za a iya sake bidiyo za a sanar da shi. Ku biyo mu ku sha kallo. Yanzu abin da za mu yi na farko, za mu shiga cikin Chrome. Mun shiga cikin Chrome namu, Chrome namu zai zo ya buɗe mana kamar haka. In ya buɗe mana kamar na haka, to abin da za mu yi farko shine za mu zo mu shiga mu yi searching na Uwork inda muke magana. Za mu yi searching na Uwork, sai mu zo mu yi searching na Uwork namu. Mun yi searching muna sa go, directly zai kawo mana index cikin abin. To yanzu bari mu jira sa. To gashi nan dai kamar yanzu yadda kuka gani, nan ne cikin Uwork. To abin da za ku yi farko shine abu ɗaya ne. In ya kawo ka cikin haka, ku ɗan yi haƙuri, ya ɗan wannan ne zai dawo daidai normal. To zai kawo ka kamar haka. Abin da za ka yi na farko shine, abin da za ka yi na ɗaya, za ka zo inda aka rubuta task nan. Gashi nan task a ƙasa, bari muku marking. Akwai task a ƙasa, zan muku marking, gashi nan wannan. To shine task. Sai ka zo ka danna kan task ɗin. Ko da yake kafin ka na kan task ɗin, bari mu fara yin receive na task ɗin. Sai kai ƙasa, kai ƙasa can. To a ƙasan nan kun lura, in dai kai na kyauta ne, ga waƴansu abubuwa da ya fito farare ɗin nan. In kun rubuta V0, to V0 ɗin yana tabbatar da cewa in kai ba ka yi upgrade ba shine ke V0. To ya za a ce ka mallake wannan kuɗin? In kana V0, gashi nan abin da za ka samu kowane task ɗaya 0.125, watan nan 0.125, duk wani task biyu da ka haɗa za su baka 0.150. To in kana so ka yi wannan task ɗin kuma ka samu kuɗi, sai ka zo ka danna receive task. Gashi nan, sai ka zo ka danna kan receive task, sai ka zo ka danna. Idan ka zo ka danna, gashi nan, sai ka danna kai haka. Kana danna kai haka, zai shi kuma zai buɗe ma. Yana buɗe ma, gashi na yi wani rubutu da saura. To abin da za ka yi na farko shine, gashi nan inda aka ce copy message, copy content. To nan wajen sai ka zo ka danna shi, sai ka zo ka danna shi. In ka tashi sai ka zo ka danna shi. In ka danna haka, gashi nan ya ce copy successful. Nan ƙasa kuma in ka zo sai ka yi ƙasa ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, sai ga inda aka rubuta save picture. Gashi nan a nan wajen save picture, sai ka zo ka yi saving nashi. Kana yin saving nashi, shi kuma already zai riga zai yi saving akan wayanka. Sai ka zo ka danna receive task a nan wajen. Gashi nan wannan receiving in kai ko zai nuna muku selecting yayi successful, amma suna ba da task ɗin kwana 3 ne. Yana kaiwa kwana 3 shikenan, ba zai ƙara wani aiki ba. To amma in kana so ka yi upgrade shine za ka fi samun alheri da shi. To ya za ka yi ka yi upgrade? To da farko dai bari mu nuna muku. In ka je ka fara yin na kyauta, an fara biyan ka, bancin ka je ka yi copy wancan, za ka je cikin WhatsApp naka, sai ka yi pasting na message ɗin da ka yi copy da hoton da ka yi saving. Bancin ka yi posting, sai ka yi screenshot, sai ka zo nan inda aka rubuta task ɗin nan. Gashi nan inda aka rubuta task ɗin nan, sai ka zo ka shiga kansa. Kana shiga cikin wajen task nan, a farko a sama gashi nan ya nuna muku wani arrow yana ganin sama a nan wajen. Sai ka zo ka danna arrow. Gashi nan arrow yana danna, yana ganin sama, sai ka zo ka danna kan arrow. Bancin ka zo sai ka danna kan arrow haka. Kana danna kan arrow, in dai ka yi submitting na task ɗin, zai baka a nan wajen. Sai ka zo ka danna uploading. Kun gani yanzu ban yi submit na task ba, in ba ka ba da na yi da zai wannan. Sai ka zo ka yi uploading. Idan ka yi uploading zai ce ma submit. Kana yin submit zai nuna ma pending a nan wajen. In ya nuna ma pending, insha Allahu zai yi. To shi yasa idan kuma kana so ka yi upgrade, abin da za ka yi kenan. Gashi nan V1, V1 gashi nan shi $15 ne, V2 dala ɗari da wani abu ne. To V3 kuma, amma in kana so ka yi V1, Kowane wata za su dinga biyan ka ₦17,000 ne. To sai ka zo ka danna kan V1 haka. Idan ka danna kan V1, gashi nan zai kawo ka haka, zai kawo ka ga abin da V1 suke samu kenan, 0.600 abin da suke samu a wata kenan. To za ka yi upgrading haka, za ka yi upgrading. Ka zo ka ina, bari mu duba kan upgrade. Ba mu duba kan gashi nan upgrade a sama, gashi nan wajen nan wajen. Sai mu zo mu danna upgrade a kan wajen. Zaran ka danna upgrade, gashi na kawo ka V1, V2. V1 $15, V2 $120. To sai ka yi V1, in ma V2 ke zo ka yi $150 ne, V3 $300. To sai mu example mu muna nuna ne, sai gashi nan mu sai mu selecting V1. Mu mun selecting V1, sai mu zo mu yi selecting in za ka yi payment ne, transfer za ka musu ko kuma yaya ne, sai ka yi duk selecting abin da ke so. In transfer za ka yi, kana komarwa transfer da sauransu, duk za ka yi komai da komai, za ka yi payment, kai kuma account naka zai upgrade. To idan kun ji daɗin bidiyon, kada ku manta ku danna like, ku yi share saboda yan uwa su gani su amfana. Na gode.